ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa, inda muke magana akan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafita. Bayan mun samu kanmu a cikin yanayi daban-daban, wani abu mai ban haushi, wani abu mai ban tausayi. Kuma malamai sun gano matsalolinmu guda shida ne. Kuma waɗannan matsaloli duk akwai amsarsu a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsala ta farko, sakaci da haƙƙin Allah, wanda ya kai ga shirka da kafirci da munafunci da fasikanci da ridda da bid'a da sauran laifuffuka da ake yi na kaba'ira da saga'ira da makamantansu, wanda suka ci kwikwiyo suka bayar da wato shiga cikin haƙƙin Allah. Wannan yana mai da al'umman da suka yi imani da Allah baya, domin waɗannan abubuwan suna raunata imanin da muka yi da Allah, kuma suna raunata alaƙarmu da Allah. Da haka duk wani taimako da muke sa rai za mu samu baya samuwa saboda shiga cikin haƙƙin Allah, wanda shine haƙƙi na Allah. Na biyu, ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini, bid'o'i kenan. An ce mu yi ƙirƙira a duniya, amma kar mu yi ƙirƙira a addini. Mu kuma sai muka shiga da ƙirƙira addini, sai muka kasa yin ƙirƙira a duniya. A ƙirƙira a cikin harkar duniya, ƙirƙirar kayan more rayuwa da ƙere-ƙere a cikin sana'o'i, wannan abu ne mai kyau. Amma ƙirƙira a cikin addini, ka ƙirƙiri wata ibada, kai mata lada, kai mata lokaci, kai mata adadi, ka bata falala, ka sa ƙiyayya da soyayya a kanta, wannan yana cikin abin da ya mai da mu baya. Inda ya kamata a yi ƙirƙiran ba mu yi ba, inda bai kamata a yi ƙirƙiran ba kuma a nan muke yi. Wannan shine matsalar mu ta biyu. Abu na uku shine jahilci na addinin da na duniya. Addinin ba ma mai da hankali wajen karatunsa sosai yadda ya kamata, a duƙufa sosai a fahimci addinin da zurfi mai zurfi sosai, ba sama-sama ba. Da kuma ita kanta harkar duniya, a yi zurfi, a yi ilimi mai zurfi akan harkar duniya. Wannan shi ma an yi sakaci, an bar mu a baya, wanda shine matsalar mu ta uku. Matsalar mu ta huɗu shine matsalar son duniya. Son duniya ya rufe mana ido, ya haukata mu, ya hautsina mu, ya hargutsa mu, ya kora mu, ya tarwatsa mu. Akan duniya komai ana yi. Ai faɗa akan duniya, ai kashe-kashe akan duniya, ai rigingimu akan duniya, a saɓa akan duniya, ai tsafi akan duniya. Kowane nau'i na halaka yana cikin son duniya. Son duniya sama-sama wacce za ta ishe ka ka yi guziri zuwa lahira ba laifi ba ne. Amma zurfafa son duniya da wuce gona da iri a cikin son duniya, to ya jefa mu cikin halin ƙaƙanika, wanda shine matsalar mu ta huɗu. Matsalar mu ta biyar, rashin gina so da ƙi, wato wilaya kenan, so da ƙi, alwala wal bara akan al'amari na addini. Akan ƙabilanci sai a yi ta rigima, akan siyasa sai a yi ta rigima, akan addini wajen fahimtarsa sai a yi ta rigima. Saboda haka rigingimu sun mana yawa, tashin hankali ya mana, faɗa ya mana yawa, faɗan ƙabilanci, faɗan siyasa, rigingimu, kowane abu sai zama dalilin rigima. Saboda haka waɗannan rigingimu na jahiliya sun zo sun mamaye mu, wanda kuma su ma suna cikin abin da suka mai da mu baya. Sannan matsalar mu ta gaba Ita ce matsalar sakaci da kuma wasa da al'amari na rayuwa, wato sana'a da aikin yi. Muna da sakaci wajen ƙarfafa harkar sana'a da aikin yi a tsakaninmu. Rashin sana'a da rashin aikin yi da rashin ƙarfafa tattalin arziki ya sa talauci da jahilci sun mamaye mu, sun yi yawa a cikinmu, kuma suna ci abin da ya haifar mana da matsala. To hanyoyin gyaran shine kowa yake ta ba da shawararsa, wani ya ce a yi kaza, wani ya ce a yi kaza. Duk ba za a ƙi karɓar shawarwarin ba, tunda kowa yana ba da shawara ne gwargwadon iliminsa, kuma yana ba da shawara ne gwargwadon fahimtarsa, kuma yana ba da shawara ne ta inda shi ya fi ƙwarewa. Ba laifi ba ne don malamin addini ya ba da tasa shawara, masanin tattalin arziki ya ba da tasa shawara, masanin harkar tsaro ya ba da tasa shawara, masanin zamantakewa ya ba da tasa shawara, kowa ya ba da shawara ta harkar iliminsa. Kuma ba laifi ba ne a yi aiki da duk waɗannan shawarwarin a inda suka dace, don kowa akwai abin da ya hanga ya ba da tasa shawara. Kada wani malami ya zo ya ce yana da shawara ka ce to kai wannan al'amarin ai ba na addini ba ne. A'a, komai na addini ne a wajen musulmi. Haka kai kuma da kake da ka je ka karanta harkar tattalin arziki, ko ka karanta harkar siyasa, ko harkar zamantakewa, ko harkar shige da fice, ko harkar kai komo, kai ma ba za a ce ba kai ba. Ka kawo taka shawara a gwargwadon kai ma abin da Allah ya sanar da kai. Mu haɗa shawarwarin gabaki ɗaya, mu zo mu kalli yadda za mu warware matsalolinmu na duniya da matsalolinmu na lahira. Da wani hadisi ma cayi game da dai matsalolin namu, wani hadisin ca za ta baya atun bil'ina wa akhastum bi aznabil baqr wa
Wa taraktumul jihada fi sabilillah sallallahu alaikum dhullan la yanzahu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Shi wani hadisi ya kawo matsaloli guda huɗu, ya ce in dai suka yi yawa a cikin musulmi, za ta bay'atun bil'ina, in aka koma cinikin cuta, cinikin damfara, cinikin ha'inci, cinikin ba, wanda aka ba da misali da bai'ul ina, wanda zamba ce zalla a ciki ta hanyar cin kuɗin mutane bi gairi haƙƙi. Wa akhastum adnabul baqr, kuka yi riko da jelar shanu, ma'ana aka shagala da kiwo, aka shagala da nema, ina ka fito ci, ina za ka ci, meye matsalar ka ci, meye farin cikinka da baƙin cikinka, da samunka da rashinka, da kukanka da dariyarka, da shirinka da maganarka, da faɗanka da shiryarka, da kaiwa da komowanka, da mutuwarka da rayuwarka, duk kawai akan ci kawai. Mutane suna ci ne don su rayu, ba suna rayuwa ne don su ci ba. Da aka wayi gari mutane suna rayuwa don su ci, ba suna ci don su rayu ba, to an shiga matsala. Ma'ana rayuwarka akan cin kake, don ka ci kake rayuwa, ba kana ci don ka rayu ba, a kana rayuwa ne don ka ci. Kuma ka wayi gari ba hujja ka ce jari ba, jarinka ne hujja, hujja jari ko jari hujja. Akwai ɗan jari hujja, akwai ɗan hujja jari. To da aka wayi gari ya zama hujjarka ita ce jarinka, ko kuwa jarinka shine hujjarka. To shi yasa ake ta wannan kallo, ake ta ba da waɗannan shawarwari, domin ko akwai abin da yake hanga da kuma shawarar da yake bawa. Ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da tarbiyya mai kyau da tunani mai kyau da lissafi mai kyau da hange mai kyau, wannan shine abin da malamai suka yi ittifaƙi cewa zai iya kawo gyara a cikin al'umma. Idan ba a samu waɗannan abubuwan ba, to lallai ana cikin matsala babba. Wanda wasu ke ba da misali, da za mu gyara waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'u, to da mun samu ci gaba. Waɗannan ɗabi'u da waɗannan halaye da muke ta magana a kai su ne waɗanda ta hanyar su za a samu al'umma wacce take mai manufa, kuma za a samu al'umma wacce take abin da ya dace. Daga cikin wannan tunani na samun irin wannan al'umma shine a gina ta akan ɗabi'u da halaye masu kyau, kuma ɗabi'u da halaye na gari. Su ɗabi'u na gari da halaye na gari su ne ginshiƙin gyara tunanin al'umma da ɗora ta akan hanya madaidaiciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗe mana halinka da addininka da aƙidarka suna da alaƙa. Da addini mai kyau ya kamata fi kuma kowa hali mai kyau. Ba da zaka ka nuna halinka bai da kyau kuma ka ce addininka yana da kyau. Domin a wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito a cikin Kitabun Rada da Abu Dawud a cikin Kitabun Sunna, Yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wanda ya fi cikan muminai a imani, to wanda kuma ya fi kyan hali. Kenan kyan hali yana da alaƙa da kyan aƙida, kyar aƙida yana da alaƙa da kyan hali. Ba da za ka zo ka ce aƙida ka mai kyau ce kuma halinka bai da kyau. Za a iya samun mutum halinsa mai kyau, aƙidarsa ba ta da kyau, amma ba za a samu mai aƙida mai kyau ko ba shi da hali mai kyau ba. Sai nadiran ana samun waɗannan, amma ba duka halinsa ba su da kyau ba. Haka nan akwai hali mai kyau wanda ya siffatu da hali mai kyau da ɗabi'a mai kyau da halaye masu kyau, halaye na gari, to shi Allah ya fi so kuma shi ya fi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Domin a wani hadisi yana cewa haƙiƙa mafi soyuwarku a gare ni, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisa yawmil qiyama ahasinakum akhlaqa. Yace haƙiƙa wanda suka fi soyuwa a gare ni kuma wanda suka fi kusa da ni ranar alkiyama a cikin ku, wanda suka fi hali mai kyau. Ma mutum zai ta wani hadisi wanda yake nuna mana cewa in kana da hali mai kyau, manzo Allah ya fi son ka. Saboda in kana son ka zama cikakken masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka koyi ɗabi'o'i da halaye masu kyau. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahab. Haƙiƙa al'umma halinsu su ne su. Duk ranar da halayenku masu kyau suka wargaje, to kuma kun wargaje. Shi yasa yake cewa inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Zaɓaɓɓunku su ne wanda suka fi halaye da ɗabi'u masu kyau, su ne zaɓaɓɓu. Kuma wani gurin yana cewa ma min shay'in asqal fi mizanil mu'mini yawmal qiyama min husnil khuluq. Babu wani abu da yake da nauyi yake nauyaya sikelin bawa ranar alkiyama kamar ɗabi'unsa su zama masu kyau bayan aƙidarsa ta zama mai kyau. Kuma Allah yana ƙin alfahishal bazi'a, mara kunya fitsararre. To Allah baya son mara kunya fitsararre. Kakka yadda a yi maka shaida da cewa kai ɗin nan mara kunya ne ko fitsararre ne, to kana cin waɗanda Allah baya so. Hali mai kyau, mutum yakan riski darajar wanda ya kwana yana azumi, ya wuni yana sallah. Kai ko baka kwana kana azumi ka wana kana sallah ba, sai kai wata ɗabi'a mai kyau nagartacciya da za ka kamo darajar wanda ya wuni yana sallah, ya wuni yana azumi, ya kwana yana sallah. Yace innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata sa'imul qa'im. Yace haƙiƙa mumini, a hadisin Abu Dawud cikin Kitabul Adab, cewa haƙiƙa mumini yakan riski, yakan kamo matsayin wanda ya kwana yana azumi, ya kwana kai yana sallah, ya wuni yana azumi. To mutum yakan kamo darajarsa bi husni khuluqihi, da halayensa masu kyau. Ɗabi'unka da halayenka masu kyau suna iya sa ka kamo darajar wanda ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi. Dan ba wata ibada ta yamma ta rana wacce ta kai azumi, kuma babu wata ibada ta kai ƙiyamun laili. Wancan ka kwana kana sallah, wannan ka wuni kana azumi. To wannan hali ne na ƙarshe a wajen wato addini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai hali mai kyau wanda zai nuna gaskiya, ko ya nuna amana, ko ya nuna tausayi, ko ya nuna rahama, ko ya nuna jin kai, ko ya nuna sadaukantaka ko jarumtaka, ko wani hali da za a ce wannan halin da yake da shi mai kyau ne, ko cika alkawari, ko girmama jama'a, ko tausayin na ƙasa, ko girmama na sama. Da waɗannan halayen zai iya wuce wanda ya kwana yana sallah, yau ne yana azumi. Yana wani kuma ruwa yake cewa ta Abdullahi bin Amr, ya ce cewa idan arba'un iza kunna fika fala alaika ma fataka minad duniya. Idan Allah ya maka arzikin wasu halaye guda huɗu, to kada ka damu da abin da ka rasa a duniya. Da waɗannan halayen guda huɗu za ka iya samun duk wani abu da kake so a duniya, kuma za ka iya samun. In dai jama'a suka yi da kana da hali huɗun nan, to za su haɗa abubuwa da yawa da kai na neman kuɗi, na shugabanci, na amana, na riƙo. Na shi ai daga cikin ma abin da ya karya tattalin arzikin mu rashin amana.
Yanzu wani yana da miliyan 10 yana na ya aje ta, da ya san akwai masu gaskiyar da in ya ba su miliyan 10 nan za su juya a samu riba, da ba zai aje ta a shago ko ya aje ta a ɗaki ko ya aje ta a banki ba. Amma ya san ya ba da miliyan 10 nan, mutum 10 ya ba su kowa miliyan 1 je juya, ƙarshe juya shi za su shi juyewa za su kawai ya neme su ya rasa. To shi yasa rashin amana ma da rashin alkawari da rashin gaskiya yakan karya tattalin arzikin al'umma, domin mutane ba za su yarda su yi hulɗar arziki da hulɗar dukiya da hulɗar amana da wanda ba shi da amana, ba shi da gaskiya, ba ya cika alkawari ba. Yace hibzu amanatin, idan Allah ya taimake ka kai mai kiwon amana ne, mai kula da amana ne, mai tsare amana ne, mai riƙon amana ne, to wannan halin kaɗai jama'a suka san ka da shi, wallahi za a haɗa hulɗa da kai iri-iri ta arziki wacce ba za ka san iyakarta ba. Wasidiqu hadith, sannan jama'a suka gano kai ɗin nan mai gaskiya ne, duk abin da ka faɗa haka yake, in an bincika ma haka yake, in an hamma jama'a sun yadda su yi maka shaida da cewa in dai ka faɗi magana ba sa jin akwai ƙarya a ciki. In ka samu wannan certificate ɗin shaidar gaskiya, ka samu certificate ɗin shaidar amana, ya fi kai digiri 1000 ma ana yi da baka da waɗannan ɗin. Husnu khaliqatin, kuma a ce kana da mu'amala mai kyau, kana da ɗabi'a mai kyau, kana da hali mai kyau, jama'a suna jin daɗin zama da kai saboda yadda kake yato mutunta su da daraja su da kimanta su da yi musu kyakkyawan mu'amala. Wa iffatun fi ummatin, sannan kuma kana da taka tsantsan cikin me zaka ci wajen harkar neman ka, ba komai ya zo kake saka a cikin ka ba, kuma kana tantance meye halal, meye haram, meye daidai, meye ba daidai ba. Sannan shi ɗabi'an nan da kake cewa mai kyau, ita ta tattaro dukkan alheri da albarka. Nana ce albirru husnul khuluq. Shi birru kalma ce jami'a da duk wani alheri, amma annabi sai ya ce albirru husnul khuluq. In an ce nagarta, to shine kyawawan hali. In baka da kyan hali, baka da nagarta. Sannan wasiya annabi sallallahu alaihi wasallama ga Mu'azu dan Jabal lokacin da zai yi tafiya zuwa ƙasar Yemen a matsayin an naɗa shi shugaba kuma alƙali kuma mai wa'azi, annabi sai yake wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, ya ce ka cuɗanyi mutane, ka yi zamantakewa da mutane da hali mai kyau. Sannan hali mai kyau shine wanda Allah ta'ala ya ɗora annabi sallallahu alaihi wannan hali mai kyau ne, da wannan hali mai kyau ne da awarsa da kiransa da wa'azinsa da faɗakarwarsa da jan hankalinsa da nusantarwarsa ta ja hankalin duniya har suka yadda za su karɓi addinin musulunci, domin sun san babu abin da za su rasa a cikin addinin musulunci, komai akwai a cikin musulunci. Allah ya ce masa khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ya ce masa kai riko da afuwa kuma kai umarni da sanannen abu, sannan ka kau da kai daga jahilai. Sannan ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan tada, kana kan ɗabi'u masu kyau. Kuma ya ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq ko makarimal akhlaq. An tambayi Nana Aisha ta yi bayani akan halayen manzo Allah, ta ce ka fa inna ta ce kana khuluquhul Qur'an, ta ce fa inna khuluqa nabiyyikum kana alquran, ta ce ɗabi'an annabinku alaihi salatu wasalam shine alqur'ani. Wa mafi wato hali mai kyau shine mafi tasirin abin da mutum zai iya jan mutane zuwa gare shi. Duk abin da kake son ka tallata, sawan abin nan mai kyau ne ko mummuna, za ka iya jan hankalin mutane zuwa gare shi in kana da ɗabi'a mai kyau. In kana kasuwanci, ɗabi'a mai kyau za ta ja maka kwastomomi. In kana siyasa, ɗabi'a mai kyau za ta iya ja maka mabiya. Idan kana malanta, ɗabi'a mai kyau za ta iya ja maka masu saurare. Kai ko me kake yi, ko da abin da kake ba shi da kyau, da ɗabi'a mai kyau za ka iya gamsar da mutane su yi abin. Saboda haka mafi girman abin da ake jan hankalin mutane da shi a duniya shine ɗabi'a mai kyau. Shi yasa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ga ya yi wa al'umma tasiri da irin waɗannan ɗabi'u masu kyau. Akwai wanda ya zo ya musulunta. Bayan ya zo ya musulunta, kamar yadda hadisin Bukhari yake cewa, da a bayan ƙasa babu wata fuska da nake ƙi irin fuskarka.
Amma yanzu fuskarka ta wayi gari ita ce mafi soyuwan fuskoki a gare ni a duk faɗin duniya baki ɗaya. Sumamatu bin Uthal, bayan ya musulunta ya ga ɗabi'u masu kyau, yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan saƙo na yadda ƙiyayya ta juye ta koma soyayya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ga wani kuma ya zo yana cewa Allah ka ji ƙaina, ka ji ƙan Muhammadu, kada ka ji ƙan kowa tare da mu. Mutumin da ya zo tsala fitsari a cikin masallaci aka yi cakansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi kariya, ya ce ku ƙyale shi, ku wanke fitsarin, kar ku tsorata shi, kar ku firgita shi, ku je ku wanke fitsarin. To da irin wannan ɗabi'ar aka nuna masa mai kyau, ba a bari an cashe shi ba. Har ya zo yana cewa Allah ya ji ƙaina, ya ji kanka, kada ya ji kan kowa sai bayan ni da kai. Yace laqad tahajjarta wasi'an, ka takaita faɗaɗɗen abu, ka tsuke faɗaɗɗen abu, shine inna rahmati wasi'at kulli shay. Ga wanda ya zo shi kuma ana sallah yana magana, aka yi masa ca, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da su sai da aka yi sallah, ya zaunar da shi ya masa bayani. Sai ke cewa babana da babata fansa ne a gare ka, ban taɓa ganin mai koyarwa gabaninka ko bayanka wanda fi kyawun koyarwa kamar ka ba, kamar kai ba. Ga wani ya tashi yana cewa ya ku jama'a ku musulunta, domin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana yin kyauta, kyautar da babu wanda yake yin kyauta kwatankwacinta. Ku tashi ku karɓi addinin musulunci, babu wani mai yin kyauta kamar irin kyautar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake yi. Shi kuma wani kyauta ce ta ja hankalinsa har ya zo yana cewa irin kyautar wanda baya tsoron talauci ko baya tsoron rashi. Ga wani na biyar yana cewa wallahi man Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya min kyauta, ya ci gaba da nanata min kyauta. Ice lokacin kafin ya fara min wannan kyauta yana ce mutanen da bana so a duniya. Ice amma bai gushe ba yana bani, yana bani, yana bani, har sai da aka wayi gari yanzu ba wanda nake so ka masa. Shi kaga wannan matsalarsa a bashi ne, kuma an bashin, kuma bashin ta masa tasiri. Ga wanda ya zo ya ca kan Annabi sallallahu alaihi wasallama da makami, ya ce wa zai tsare ka daga bari na? Annabi ya ce Allah ne alaihi salatu wassalam. Kuma Allah subhanahu wataala ya sa mutumin nan ya tsorata, ya firgita, ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan takobi ya ce masa kai kuma wa zai tsare ni ga barinka? Ya ce ai kai mai afuwa ne. Sai gashi ya koma yana cewa mutane na zo muku daga mafi alherin mutane, ji'tukum min indi khairin nas. Sai gashi yana kiran mutanen su shiga addinin musulunci, ya musulunta, mutane da yawa suka musulunta saboda musuluntarsa. Wannan duk tasiri ne na mu'amala da iya zamantakewa. Yana daga cikin wato ɗabi'o'i masu kyau shine wato nuna waɗannan ɗabi'u da in ma baka da su ka dinga roƙon Allah ya baka. Yace wahdini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta. Ya Allah, in ma bani da hali mai kyau to ina roƙonka ka bani hali mai kyau, ba mai koya wa mutane ya ɗora su akan hali mai kyau sai kai. Yana ce Allahumma ahsan, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, yadda ka gyara min halitta ta take ƙayatar da ni, to ka gyara min halaye na ma su ƙayatar da ni. Duk mutumin da yake yi wa mutane ɗabi'u da halaye masu kyau, to zai waye gari cikin mutanen da jama'a suke so, zai waye gari cikin mutanen da jama'a suke ƙauna, zai kuma waye gari cikin mutanen da jama'a suke sassautawa ko suke tausayawa ko kuma suke iya karewa ko da da hanyar rayukansu ne da komai wajen ganin sun kare mutuncinsa. Isa Allah ta'ala ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda rahaman Allah ne ka tausasa musu, da ka kasance mai kaushin hali, mai ƙaiƙasasshiyar zuciya, da sun watse ga barinka. Kai musu afuwa, ka nema musu gafara, kuma kai shawara da su cikin lamarin. Ko Allah ta'ala yake ga wancan suratul Al-Imran aya ta 159, kuma yake sake maimaita masa wannan a cikin wato suratul Shu'ara aya ta 215, yake cewa wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Haka a suratul Tauba aya ta 128 Yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, kuma mabuwayi ne a gare shi abin da kanku ku zama mutanen kirki ku tsira, kanku ku zama mutanen kirki ku tsira, kuma ga muminai mai rangwame ne, mai rahama ne. Haka a suratu Ali Imran aya 164 ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah yayi baiwa akan muminai idh, yayin da ba'asa fihim, ya aiko a cikin su rasulan manzo min anfusihim, daga cikin su. Me aikinsa? Ya tulu alaihim ayatihi. Aiki na farko da yake yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana musu tarbiyya, ma'ana yana gyara halayensu da ɗabi'o'insu da aƙidarsu da mu'amalarsu. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, kuma yana sanar da su, bayan ya karanta musu kuma yakan sanar da su, ma'ana yakan yi musu bayani dalla dalla na abin da littafi ya ƙunsa da kuma hikima, shine rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama qaulan wa fi'lan wa taqriran. To haka na a cikin Suratul Anbiya aya ta 107 ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ma aiko ka sai dan ka zama rahama ga talikai. A cikin wannan aya akwai abubuwa da dama. Abu na farko, shi kansa wanda aiko ra'ufur rahim, abin da aka aiko shi da shi rahama zuwa ga al'ummar rahama. Wato Allah mai rahama ya aiko manzon rahama da rahama don ya yi wa al'umma rahama. Kenan duk abin ya zama ya koma zuwa ga rahama, shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tana Suratul Fatahi aya ta 29 ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadu manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, wanda suke tare da shi masu tsanani ne akan kafirai, wato butuli kenan, suka yi Allah butulci, suka yi inkarin Allah ko kin bin Allah da makamantansu, kuma ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu masu tausayin juna ne, wanda shi ma tausayi ɗabi'a ce mai kyau. Ga Allah ya bi muminai da irin waɗannan halaye da irin waɗannan ɗabi'u. Haka a suratul Anfal aya ta 29 ya ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In kuka ji tsoron Allah, shi tsoron Allah kalma ce da ta ƙunshi abubuwa da dama sun kai kusan guda 10. Duk wanda za a bashi doka ya bi, yi na yi, to yana cikin takawa. Bari na bari yana cikin takawa. A baka kai godiya yana cikin takawa. A hana ka kai haƙuri yana cikin takawa. Kai laifi kai nadama ka tuba yana cikin takawa. San Allah yana cikin takawa. Girmama Allah yana cikin takawa. Kwaɗayin rahamar Allah yana cikin takawa. Tsoron azabar Allah yana cikin takawa. Bauta Allah da ikhlasi yana cikin takawa. Kiyaye haƙƙin kanka da kiyaye haƙƙin Allah da kiyaye haƙƙin bayan Allah da yana cikin takawa. Sai kuma shi ɗabi'u ɗin nan da ake cewa a tsaya a kyautata ɗabi'u mai kyau, ai shi ne ma yake gadawa da mutane hanyoyin da za su samu darajoji a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ina lamuni da samun gida a cikin ƙasan aljanna ga wanda i daina jayayya ko yana da gaskiya. Ana za'imun bi baitin fi rabdil jannati liman tarakal mira'a wa in kana muhiqqan. Ni na yi lamuni ga samun gida a ƙasan aljanna ga wanda ya bar jayayya da gardama da musu, ko da yana da gaskiya, ya ga za a yi jayayya ya ce to ni ba na jayayya. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama wa iza marru bil lagwi marru kirama. Wa bi baitin fi wasdil janna, sannan yana alƙawarin samun gida a tsakiyar aljanna liman tarakal kaziba, ga wanda ya daina ƙarya, wa in kana mazihan, ko da da wasa ne, ko da wasa ake yi da kakaci, kada kai ƙarya, to alama ce ta cewa kai ɗin nan wato ka san abin da kake yi.
To kuma za ka samu gida a tsakiyar aljanna idan ka daina ƙarya ko da wasa. Wa bi baitin fi a'lal janna, sannan na yi lamuni ga samun gida fi a'lal jannati liman hassana, samun aljanna a ƙololuwar, samun gida a ƙololuwar aljanna. Haka an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa me yafi kai mutane aljanna? Sai ce taqwallah wa husnul khuluq. Menene yafi gaggawa kai mutane aljanna? Sai ya ce husnul khuluq, taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da hali mai kyau. Imam Tirmidhi a cikin Kitabul Birr Wasila, ka duba cikin Jami'ul Usul, yana nan a cikin Sahihu Tirmidhi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana ba ku labarin wanda wuta ba za ta ci namansa ba, ko kuma wanda wuta ba za ta ƙona shi ba, ko haramun ne ya shiga wuta. Ala kulli qaribin hayyinin sahalin, duk mutumin da ya zo ƙaribin kusa yake da mutane, iliminsa ko kuɗinsa ko sarautarsa bata hana shi ganin mutane da gana da mutane da mu'amala da mutane da zamantakewa da mutane ba. Duk sanda ka same shi kusa yake da mutane. Hayyinin, ko mutum ne mai sauƙin hali, sahal, mai ɗabi'a da babu wahalawa a ciki. Wannan mutumin to wuta ba za ta ƙona shi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na akan auna mutum yadda yake zama da matarsa ko ‘ya'yansa ko zuriyarsa, ta nan ma ana iya masa hukunci akan halinsa. Misali ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafi alherin ku shi mafi alheri ga iyalansa, ya ce ni ne mafi alheri ga iyalina. Ma'ana Annabi alaihi salatu wassalam shine mafi kusa, shine mafi alheri ga iyalinsa, wato yana kusa ga al'ummansa, yana kusa da iyalinsa. To shine khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Kenan ashe ana auna ma nagartar mutum wataran da kusan da yake da shi ko kusancin da yake da shi da iyalinsa, da irin ɗabi'un da yake nuna iyalinsa. Kuma a cikin littafin Madarijus Salikin, Ibnul Qayyim al-Jawziya yana cewa husnul khuluq yaqumu ala arba'ati arkanin. Ɗabi'un ana ta maganar ɗabi'u masu kyau, masu kyau, wani zai ce to wai malam menene ɗabi'a mai kyau? Kaga sai a wallafa littafi. To amma sai Ibnu Qayyim ya dunkule sa, in dai kana da abu huɗu, to waɗannan hudun za su haifar maka da abubuwa masu yawa da za a iya kiranka kana da hali mai kyau. La yatasawwar qiyamu saqi illa alaiha. Na farko as-sabr, in dai kai mutum mai haƙuri ne, to ka ƙirga ka cikin masu hali mai kyau. Wal iffa, in kana da kamewa da taka tsantsan akan haƙƙin jama'a, to kai mai hali mai kyau ne. Wa shaja'a, in kana da ƙarfin hali, kana da ƙarfi, ƙarfi ba na naushin mutane ba, ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, ƙarfin yanke abin da ka yadda gaskiya ne ka tsaya a kansa. Wal adlu, kana da adalci. Sai ce wa mansha'u jami'il akhlaqil fadila min hazihi al arba'a. Duk wata ɗabi'a mai kyau to ta samu ne ko ta haifu ne ko ta fito ne ko an samo ta ne ko kuma ta shigo ne cikin mu ta hanyar waɗannan wato ɗabi'u masu kyau guda huɗu wanda su suke haifar da ragowar ɗabi'u. Yace ba za a taɓa samun wasu ɗabi'u masu kyau ba face sai ta kan waɗannan wato ɗabi'u da muka yi a bayani wato guda huɗu. To wace hanya mutum yake samun ɗabi'a mai kyau in ba shi da shi, kuma yaya in yana da ɗabi'a mai kyau yake iya maintaining ɗin wannan ɗabi'a tasa mai kyau ta zama mai kyan ce, kuma ya zama an amfana da wannan ɗabi'a tasa mai kyau? Na farko dai abubuwan suna da yawa, ilimi yana ciki, wato ilimi ɗabi'a ce mai kyau. Mutum ya zama yana neman ilimi, domin ilimi zai nuna maka alheri da yawa ka aikata, zai nuna maka sharri da yawa ka nisance shi, zai wayar da kanka, Zai nuna maka abin da zai cuce ka da abin da zai amfane ka, zai nuna maka masoyinka da maƙiyinka, zai nuna maka abin da yake kusa da abin da yake nesa, da abin da yake babba da abin da yake ƙarami, da abin da zai yi da wanda ba zai yi ba, da abin da yake haƙƙinka da haƙƙin wani a kanka da haƙƙinka a kan wani. Zai nuna maka kai waye, daga ina kake, a ina kake, me kake yi, ina za ka, me zai faru. Duk a cikin ilimi za ka gane waɗannan amsoshin. Da kuma juriya, duk abin da ka sa gaba ka bari ka iya shi tukunna. Da bi a sannu ba a gaggawa, da saka hikima a cikin komai, da yin kyauta, da karamci, da yin afuwa, da rangwame, da tausasawa, da laushi, da haƙuri, da ƙarfin hali, da tabbatuwa, da adalci, da rangwame, da gaskiya, da ikhlasi, da nagarta, da cika alkawari, da fifita buƙatar wani akan taka a wasu lokuta, da nuna rahama, da tawazu, da kuma zuhudu, gudun duniya, da kuma nuna azanci da hikima da wayo, da mutunci, da ƙarfin hali, da riƙe amana, da riƙe sirri, da tsantseni, da sakankancewa, da tawakkuli. Duka waɗannan za a iya saka su a ƙarƙashin wato ɗabi'u da halaye masu kyau da ya kamata a ce mutum ya sifatu da su. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa lalle idan muna son darajarmu ta dawo, ƙimarmu ya dawo, mutuncinmu ya dawo, martabarmu ta dawo, kwarjininmu ya dawo, sai mun gyara halayenmu, mun gyara ɗabi'unmu, mun gyara mu'amalar, mun gyara zamantakewarmu. Manya a dawo musu da darajarsu da girmansu, ƙanana a nuna musu tausayi da rahama da jin ƙai. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda baya girmama manyanmu baya tausayawa na ƙasanmu. An ce asali wani baƙo ne dattijo ya zo majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ƙi buɗa masa inda zai zauna. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda baya tausayawa na ƙasanmu baya girmamawa na sama mu baya tare da mu. Ashe da manyanmu, duk wanda ake kira babba ya tausayawa na ƙasansa. Na ƙasanka akwai matanka, akwai 'ya'yanka, na ƙasanka akwai raunana, in kai malami ne akwai ɗalibanka, in kai sarki ne akwai mafadawanka, in kai mai kamfani ne akwai ma'aikatanka, in kai a ɗan siyasa ne akwai mabiyanka, in kai malami ne akwai ɗalibanka. Sawa'un malamin boko ne, ɗalibanka da suka suna karatu suna neman shaida a hannunka, kai za ka yi musu dabara da za su gane cikin sauƙi, ka kuma ba su shaida mai kyau, kuma kai musu tarbiyya mai kyau, kuma kai training ɗinsu training mai kyau yadda za su je su amfani jama'a. Ba ka za ka dinga musu mugunta kana kayar da su ba, su gano kai mugun malami ne. To wannan ba ɗabi'a, nawa ka kayar ba shine karatu ba, nawa ka tayar, nawa ka kashe ba shine tambaya ba, nawa ka raya, nawa ka taimaka suka tashi ba nawa ka jawo suka faɗi ba, nawa ka sa farin ciki ba nawa ka sa kuka ba, nawa ka sa murna ba nawa ka sa baƙin ciki ba, nawa ka taimakawa jahilai suka yi ilimi, marasa sana'a suka samu sana'a, nawa ka taimakawa waɗanda suke cikin damuwa suka fita daga damuwar, nawa ka taimakawa na sama suka ƙara sama, na ƙasa suka yi, mutum nawa kake fata zo su wuce ka su je su samu daraja, su samu ɗaukaka, su samu girma. Wannan shi za ka yi alfahari da shi, ba nawa ka kayar, nawa ka ruguza, nawa ka lalata, nawa ka ɓata. Duk waɗannan ba abu ne da mutum zai alfahari da shi a rayuwarsa ba. Za ka yi alfahari ne da mutanen da ka taimaka da waɗanda ka ɗaga ka mai da su mutane. Da haka maudu'inmu na yau shine ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawar zamantakewa yana cikin abin da zai taimaka mana mu ƙara samun daraja a wurin Allah, mu ƙara samun daraja tsakaninmu, kuma mu fita daga wani hali da muke ciki wanda yake damun kowa. Za ka za mu buɗe layi domin mu saurari masu a bugo mana waya da kuma masu neman ƙarin bayani. To kada a manta a cikin shirinmu na addini da rayuwa muke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, awun lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, tambaya ne kuma ina so a dan jami'in hankali ne. Ina kira daga nan Bajoga ne.
Ok, to Bajoga. Me sunanka?
Jihar Gombe ba. Kuna bai.
Me sunanka kai?
Yunusa Musa Abba, dan gidan sarkin noma.
Ok, Yunusa Isa.
Musa Abba.
Yunusa Musa Abba.
Gidan mai yana nan bakin kasuwa. Ni ɗalibin Dajjo ne, Imam Dajjo.
Ok, na gane.
Wallahi malam, iyali na ne yau kusan shekara 3 da komawanta Kano. Don da na aure ta a Kano, don mun sha zuwa ofisinka a Kano. To Allah bai sa mun haɗu ba. Ita ta matsa dama kan ishin aiki ne. Ishin aiki ne yasa mun taho da ita Bajoga, kuma aikin bai samu ba sai ta koma Kano. Muna da yara uku da ita.
Na gane.
To na buga, na buga, na buga da iya gwargwadon abin da zan don muna siyasa sosai.
Na gane.
Allah bai bada aikin nan ba. Na yi na yanzu kusan shekaran ta 3 a Kano. Kuma duk wata ina dan mata gwargwadon abun da ya samu. Duk sati ina tura mata abun da bai gaza 10,000 ba, 15,000. To yanzu rayuwar ta yi wahala.
Na gane.
Hakan ma yana gagara. Wallahi na rasa yadda don ta sha ita ma kawai sai ta ce sai dai mu rabu, sai dai mu rabu. Ni kuma ina ga in na rabu da ita gaskiya ban kyauta kai na ban kyauta iyayenta. To shine nake nema dai, ina neman alfarma duk abin da za a yi, inda ya dan samu wani abu dai, duk abin da za a yi dai. Da za ta dawo wajen ta yi haƙuri, alhamdulillah.
Ta wannan zuwa za ka yi mu zo mu tattauna ga ka ga ta gashi, sai a zauna a tattauna.
A bani lokaci duk zan
Kawai ka zo, kawai ka zo sai ka kira ni daga baya sai mu tattauna.
To na gode.
To yayi kyau. Yunusa Abba, Yunusa Isa Abba Bajoga Gombe. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace daga ina?
Malam, Aisha ce daga Kano.
Aisha daga ina?
Aisha daga Kano.
To muna jin ki, Aisha.
Malam, kwana biyu za ka ce na ɗan ba ka ji na. Na samu ƙaruwa ne.
To masha Allah, Allah sa albarka. Me ƙaruwa me aka samu?
Namiji, Muhammad.
Ok, an samu ɗa Muhammad, to Allah ya masa albarka.
Amin dan isa.
Allah ya sa ya zama mai albarka, mai amfani, ya zama alheri gare ki da babansa da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Alo? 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 Lafiya lau, wane ne daga ina? Ba ma ji sosai. Muna magana da wa? Shamsu.
Shamsuddin daga Kano.
Ok, Shamsuddin daga Kano. To Shamsuddin, muna jin ka. Alo? Magana Shamsuddin ba ta fitowa sosai. Alo? Alo?
Alo?
Alaikum salam, waye?
Malam, kana magana da Muhammad Sani daga Zamfara.
Muhammad Sani daga Zamfara. To muna jin ka, Muhammad Sani.
Malam, tambayar da nake da ita shine yana da kuɗin gida ne kuma na fara aiki, sannan kuma ina so in fitar da take away daga wajen gidana. To hanya ce wajen kuma za a iya yin shi.
Kana ji, kakka yi akan hanya yadda zaka cutar da mutane, wani zai zo wucewa ya cutu. Ka je ka bi ka'ida, ka je, ina gaya maka, ka je ma'aikatar safiyo ta ƙasa su zo su nuna maka inda ya kamata ka yi yadda kai ba za ka cuto ba za ka cutar da wani ba. Alo?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Ana gafarta.
Na'am.
Barka da yamma.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Har ma yawo daga Kano State, Kara Local Government.
To Arma Yawo, muna jin ka.
Tambaya nake da ita.
To.
Hello?
Ina jin ka, Arma Yawo.
Network ya ɗauke.
Alo?
Alo, assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam Hussein Jibrin ne da kanan Jini ke Madango.
Husaini Jibrin. Daga ina?
Rimin ke Madango.
Ok, Rimin Keɓe. To me za ka ce?
Malam, ni fatan alkhairi zan ma da fatan alkhairi, kuma mun ji daɗin wannan shawarwari naka.
To mun gode, Husaini Jibrin. Alo?
Babbar ina naka ta fita karɓi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam.
To kamar da aka shina dai, muna ta bayani ne akan wa innaka la'ala khuluqin azim, da kuma faɗar Allah ta'ala laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aqidarsa da ibadarsa da mu'amalansa da halayensa shine mafita ga musulmi. Na'am. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Malam Usman ne daga Darazo.
Usman, kana lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Me za ka ce Usman?
Eh malam, gaskiya karatu yana amfana mu sosai, yana tasiri a cikin al'amuran mu da ayyukan mu gaba ɗaya.
To mun gode Usman.
Abin da za mu ce sai da mu ce Allah ya sanya alkhairi.
To amin, amin, amin Usman, mun gode. Na'am, waye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam.
Eh, wane ne?
Eh, Adamu Daji show ne, Adamu Daji ne malam.
Adamu Daji kuma?
Na'am, eh, Adamu Daji daga Nasarawa.
Dadi ko Daji?
Eh malam, na kira ka ne kawai in gaishe ka saboda ni masoyin ka ne malam.
To mun gode Adamu, daga Nasarawa State kake?
Eh, daga Nasarawa State ba.
To mun gode Malam Adamu.
Masha Allah malam, muna jin daɗin wannan ƙoƙari da kuke mana.
Alhamdulillah Malam Adamu, Allah ya karɓa mana.
Allah ya bada lada malam.
Amin, amin, amin. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya lau, da wa muke magana?
Ana magana da Muhammadu Bishara daga Maiduguri.
Muhammad daga Maiduguri.
Malam, tambaya ne.
To muna jin ka Muhammad.
Malam, ina da tambaya ne, ni ina da wani mai gida ne. To duk lokacin da nake so in tambaye shi abu, sai zuciya ta raya min, tunda sai gane na tunda ina roƙon Allah ya biya buƙata na, sai in da sai in ce ma ai kaman na kasa haƙuri mai jira Allah ya cika min burina. Sai fasa tambayar shi. Shin wani tunanin nake yana da kyau kenan ko kuma?
Tunani ne mai kyau in ka gaya wa Allah buƙata ka bari ya maka.
Na
Eh, tunani ne mai kyau da yaƙini, ko ba a so mutum ya sauka da kansa. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mala Aliyu Adamu Ibrahim ne ke magana daga nan Zango ta Tamashi.
Ali Adamu Ibrahim. To muna jin ka.
Malami ma fata da kare zan ma.
To mun gode dan Tamashi.
Allah mai da gida ma. Allah ya mai da
Amin, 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 amin. Halo? Wa alaikum salam. Na'am, wane ne? Lafiya.
Yamma.
Lafiya launa lafiya.
Alhamdulillah jama'a.
Waye daga ina?
Madalla. Wannan lambar na kita ne a wani program da malam yake.
Halo? Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne?
Yawa, alhamdulillah, kai tsaye kana tare da Gabas Mai Bulo daga garin Tankun karamar hukumar Ungogo.
Gabas mai bulo. Gabas kace ko me? Irin sunan Gabas. Ko in kiyace ko ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am malam, an wani lafiya.
Da wa muke magana?
Na'am, sunana Adamu Muhammad.
Adamu.
Na'am, daga nan Maiduguri, amma ina zaune Kano.
Okay. To muna jin ka Adamu Muhammad.
Na?
Muna jin ka.
Na'am, ba tambaya ba ne ne na kira malam ne kawai in gaisa da malam. Ban taɓa kiran malam ba kuma ban taɓa jin malam ba, shi yasa.
Allah sarki, to mun gode Adamu Muhammad, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin Adamu.
Mun gode. Alo?
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam, da wa muke?
Da Muhammad Abubakar dan Maiduguri, mazaunin birnin Tripoli na Libya.
Muhammad
Muhammad Abubakar Abula.
Muhammad Abubakar daga Libya.
Sai daga Libya, dan Maiduguri, mazaunin Tripoli.
To kai ya me kai ka Libya kana Maiduguri?
Malam, tambaya ta nan ita ce
A ni nake fara tambayar ka.
Akwai wasu daga cikin
Tambayar ka nake kai.
Suna.
Kafin ka tambaye ni, ina tambayar ka Malam Muhammad Abubakar.
Eh, tambaya ta a nan shine ne hukuncin mu da daga nan da ƙasar Libya muna tallafawa Turai kuma muna aiki a kan neman halin.
Ok, 'yan tsallakawa Turai ne.
Eh, don akwai wasu
An ce akwai hatsari ne tsallaka turan nan, Muhammad Abubakar, an ce akwai hatsari wajen tsallaka turan nan, har mutuwa ake yi ta cikin sahara ko ta cikin ruwa.
Eh, haka ne.
To kai ma haka zaka shahada ka tafi?
Eh, akwai da yawa mun gwada ma abin bai yi ba, kuma muna sa ran za mu gwada.
A gwada a hakan, Muhammad.
Wallahi a haka kuma da yawa mun san su sun da haka kuma.
Wasu kuma sun mutu ai.
Ana samun alheri. To shi ne muna son in gane a addinance saboda wasu sun ce ƙasar kafirai ne haramun ne.
Ai ƙasar kafirai da ƙasar musulmi, ai shi dama in dai zaka je wata ƙasa ka koyi ɗabi'unsu marasa kyau na kafirci shine ake gudu. Ko ka je kana musulmi ka juye ka koma kafiri, ko kana mutumin kirki ka dawo mutumin banza, ko kana da hali mai kyau su lalace. Amma in ka san ka je guri don ka nemi halal ɗinka kuma ka riƙe addininka, ai ba za ka iya zama ko ina. Amma abin da ake tsoro, kada ka je gurin da ba mai sallah kai ma ka daina.
Eh, haka ne.
To shine abin gudu.
Haka ne gaskiya, haka da za mu yi.
Kuma ka san akwai masu denawar.
Ban san hukuncin haramun ne ko halal ne kawai.
Shine. Alo?
Hello.
Na'am, ina ji. Daga ina? Alo? Wa alaikum salam, waye daga ina?
Akaram kallah, barka da yamma.
Lafiya lau. Daga ina?
Daga Jari wanda yanzu haka yana garin Fatakwal.
Husaini daga Zaria.
Eh.
Kana Fatakwal kuma?
Eh, mazaunin Fatakwal yanzu haka ba, wanda muke neman halaliyar mu a can haka makalla.
To yayi kyau.
Yayi, barka da ayyuka ya.
Kana lafiya ko?
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah malam.
To Allah ya sa albarka.
To amma dama ke na ce bari ma malam fata ne tare da ɗalibai gaba ɗaya.
To mun gode sosai, Malam Husaini a Zaria.
To muna jin daɗin wannan shiri malam, Allah ya saka da alheri.
To amin, amin, amin. Alo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, daga ina? Daga ina?
Maryam daga Gwandu.
Maryam daga ina?
Gwandu malam, Gwandu.
Daga Gwandu.
Eh.
To Maryam, kina lafiya?
Ina nan lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. To me zaki ce, Maryam?
To malamin ni aka yi bayani.
Na'am?
Ina kan ni aka yi bayani ba su kan nawa.
Eh, ana magana akan koyi da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da nagarta da gyara halaye da ɗabi'u su suke ba mutane daraja. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Malam barka da wannan lokaci.
Lafiya lau, daga ina?
Yawa, kai tsaye kana tare da Baba Abu mai shayi daga karama hukumar Ungo kuma da.
Baban wa?
Lallai wannan batu ya yi kyau, Allah Ubangiji ya Allah kuma ya ƙarfafa zukatanmu wajen yin abin da ya kyau.
Baban Habu mai shayi. To amin, amin, Baban Habu.
Allah ya saka da alkhairi. Ana fatan alkhairi.
To mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Lafiya lau, daga ina?
Yawa, Kabiru Alhassan ne daga Lagos.
Kabiru Alhassan daga Lagos.
Eh.
To Malam Kabiru Alhassan.
Eh, barka da yamma malam, an wani lafiya jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To malalla. Malam, ni matsalar tawa game da aure ne.
Eh.
To na yi trying ina kiran number ka, haka ina kira kuma dai Allah bai sa an samu ta shiga ba.
Eh, to me matsalar?
Eh, to matsalar da gaba ɗaya ta soyayya ce kuma zuwa kan maganar aure malam.
Ita soyayyar ma matsala ce?
Wallahi to ni yarinya ce mun ɗauki lokaci sosai.
Gawa ce ku ɗauki lokaci sosai. Magana ai ko a yi ta ko a dakatar da ita, ai ta dokan lokaci mai tsawo.
Eh, to ai yanzu magana auren ce ta tashi, to kuma shi
To kai min test akan lambata, na gani sai ka tura min ka ce kai ne Kabiru Alhassan daga Lagos.
To ba da.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, amin.
To.
Alan Kabira Alasan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Lurwan Ibrahim daga Kalba.
Ok, Ridwan
Ibrahim daga Kalba. Wa alaikum salam.
Ibrahim daga Kalaba. Kalaba ina ne?
Cross River.
Ok, Cross River.
Eh.
To Malam Ridwan, me zaka ce?
Tambaya ta anan shine dama hukuncin mutumin da ya yi zina da matar aure ko kuma wanda ya yi da budurwa ko da karo, shin hukuncin su ɗaya na gurin Ubangiji?
Ai sabo shi kansa kala ɗaya kan iya girma da yawa. Idan da haƙƙin miji, da haƙƙin ‘ya'ya, da haƙƙin aure, abin ya ƙaru. Idan da haƙƙin yarinya, abin ya ƙaru. Abubuwan ƙaruwa suke yi, kowanne ya fi wani girma. Shi yasa aka ce a nisanci duka alfasha kowace iri ce, kada a yi ta zahiri da ta baɗini. To wane ne kuma? Alo? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wane ne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waye daga ina?
Daga Maiduguri, Ibrahim Gani.
Ibrahim daga Maiduguri.
Eh.
Jamala Ibrahim, me zaka ce?
Malam, ni dai na tambaya, ni yaron matashi ne.
Kai menene?
Ni yaron matashi ne.
Kai matashi ne? Shekarar ka nawa?
Abin da yake damuna ne malam zan tambaye ka.
Shekarar ka nawa?
Kuma zai kai 23.
23. To me yake damun ka, Malam Ibrahim?
Ni yaron matashi, ni dan kasuwa ne kuma sha'awa ne yake damu.
Kai aure.
Kuma ina so ta azumi.
Kai aure kawai, Malam Ibrahim. Auren ku ne da tsada Maiduguri.
Alaikum.
Alaikum salam.
Malamin ta mun lafiya?
Lafiya lau, wane ne?
Kana magana da Hussein Labaram daga Jigawa.
Husaini Labaran.
Daga Jigawa.
Ok, Husaini Labaran.
To malam, tambaya shi ne a kan sallar Juma'a, kamar na tambaya ne yanda kamar in ana sallah ne, to an yi salloli na ƙarshe kenan. To sai liman ya ana zaman tahiya ne, to sai ana zuwa ana zama, to mutum zai yi azahar ne ko kuma sai yi wannan sallah raka'a biyu ne kenan daidai da sauran?
In dai baka samu raka'a ko ɗaya ba, Malam Husaini, in baka samu raka'a ko ɗaya ba za ka yi raka'a biyu huɗu ne. In ka samu ɗaya ne za ka ci ko ɗaya, amma baka samu ko ɗaya ba sai kai huɗu.
Wato mutum ya kenan. To shi kenan, Allah godiya malam.
Mutum shi kaɗai ya baya juma'a, kai kaɗai kai juma'a.
Ya da malam.
Yau wato shi ne. To jama'a, yau za mu gintse shirin namu, ya isa haka. Ku yi haƙuri, kuna ta bugowa kuma lokaci ya riga ya ƙure, lokacin da muka ɗiba shirin ya cika. Ku yi haƙuri da Allah haka. Dole sai mun kashe wayar. To yau dai mun tattauna akan hali mai kyau, ɗabi'a mai kyau, da halaye masu kyau, yadda za a samu ci gaban an riƙe su a cikin al'amarin duniya da lahira. Mun samu kira da Cross River daga Ridwan Ibrahim, sai kuma daga Ungogo mun samu Kabiru Alasan shi ma, sai kuma Baban Habu mai shayi, sai kuma Maryam daga Gwandu, sai Yunusa Isa Abba daga Bajoga Gombe, sai Aisha daga Kano, sai Shamsuddin shi ma daga Kano, sai Muhammad Sani daga Zamfara, sai Arma Ya'u shi ma daga Kano, sai Hussaini Jibrin daga Rimin Keɓe shi ma Kano, sai Usman daga Darazo, sai Adamu Daji ko Dadi daga Nasarawa State, sai Muhammad daga Maiduguri Borno, sai Aliyu Ibrahim daga Ɗan Tamashe, sai Gabas mai Bulo, shi bai faɗi inda yake ba abin ya yanke. Sai Adam Muhammad daga Maiduguri, sai Muhammad Abubakar daga Libya, sai Hussaini daga Zaria ya ce yana Fatakwal a zaune, sai kuma Ibrahim daga Maiduguri, sai Hussaini daga Jigawa. Duka muna muku godiya da waɗanda suka sami mu ba. Fatan mu shine Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu, ya sa mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam aqidar mu da ibadar mu da mu'amalar mu da halayen mu, Ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama.